Alhamdulillah, alhamdulillah, mai sauraro, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci na safiyar yau, wato ranar Talata kenan, inda muke kasance a cikin shirin Kanun Jaridu gadan-gadan. Shirin Kanun Jaridu shiri ne da ke karanto muku labarai da aka wallafa, musamman kanunsu a matakan jaridu daban-daban da aka wallafa a wannan rana, inda kai tsaye muke tare da wato Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba a ɗakinmu. Malam Usman, za mu so kai masu sauraro salama.
Jama'a, assalamu alaikum.
A gefe kuma muna tare da Suleiman Ɗandago, inda shi ma zai mana fashin baki a wannan safiya ta yau.
Masu assalamu alaikum.
To, kai tsaye za mu shiga ga karanto labaran da muke tattare da su a wannan rana, inda za mu fara da jaridar Kano Focus, inda ta wallafo labarin da ke cewa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince da ranar 26 ga watan Oktoba nan da muke ciki a matsayin ranar sake buɗe manyan makarantun gaba da sakandare. Sannan kuma jaridar ta sake wallafo labarin da ke cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, ta ce za ta fara sayar da takardar neman takarar shugabancin ƙananan hukumomi a ranar 19 ga watan Oktoba zuwa ranar 3 ga watan Disamba. Sai kuma mu je ga jaridar Punch, inda kotun sauraron korafe-korafen zaɓen jihar Edo ta karɓi kararraki daga jam'iyyun siyasa biyar tare da 'yan takarkarinsu, inda suke kalubalantar nasarar gwamnan jihar wato Edo, Mr. Godwin Obaseki, a zaɓen da ya gabata a ranar 19 ga watan Satumba. A dai jaridar ta Punch, ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa tare da samar da zaman lafiya da ci gaba ta nuna damuwarta game da shirin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan batun kira-kiran da ake yi na sake fasalta tsarin tsaron ƙasar nan. Kazalika a dai jaridar ta Punch, gwamnan jihar Rivers ya ce sabon tsarin albashin malaman makaranta da gwamnatin tarayya ta bayyana zai kawo rikici a tsarin ilimin ƙasar nan. Kazalika a dai jaridar ta Punch, shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Sanata Ahmad Lawan ya ga baiken gwamnatin tarayya kan sanya hannu a yarjejeniyar da ta san ba za ta iya cikawa ba da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU. Sai kuma mu je ga jaridar wato BBC, inda a karan farko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya yi wa 'yan ƙasar nan jawabi kan soke rundunar 'yan sanda da ke yaƙi da fashi da makami ta SARS. Ga kuma sai kuma mu je ga jaridar Vanguard, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya alkawarin cewa zai lallami shugabannin duniya kan su marawa tsohuwar ministan kuɗin ƙasar nan baya, wato Mrs. Ngozi Okonjo-Iweala, kan ɗarewa shugabancin ƙungiyar kasuwanci ta duniya wato WTO. Kai tsaye za mu fara ga wannan batu da ke cewa gwamnatin wato gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince da ranar 26 ga watan Oktoba a matsayin ranar sake buɗe manyan makarantun gaba da sakandare. Malam Suleiman Dandago, ya ka kalli wannan yunkuri na gwamnan jihar Kano a wannan lokaci?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi man wala. Alhamdulillah, wannan mashal wannan ƙoƙari ne da kuma yunkuri muhimmi wanda za a sarawa ita gwamnati bisa wato irin dauriya da aka yi, domin abin yana da buƙatar dauriya, tunda ina jin ko ranar Alhamis da muka yi wannan shirin an yi akwai magana koma ɗalibai na 'yan primary da secondary. Na mun yi ƙoƙarin fito da wato muhimmin abin da iyaye kamata su gane. Wani lokacin zaman ita kanta gwamnati ba dan ta shirya ko kuma tana son haka ba. So da mun ba da misali, akwai ƙasashen duniyar da wannan sun fi mu ci gaba da kwarewa da kayan aiki, amma duk da suka koma suka ba da sanarwar a koma harkar karatu da wasu al'amura na rayuwa, wannan ciwon na corona ya jawo sai da aka sake koma aka sake rufe wasu ƙasashen ko kuma wasu bangarori.
Wanda a baya sun rufe suka buɗe, sannan kuma suka sake
kuma ciwon da ya sake nuna wani yanayi wanda bai kamata a bar al'umma sake faɗa ciki ba. So wannan kaga shi sa na kira kalma ita gwamnati ta yi dauriya, domin abu ne wanda ana ake taka tsantsan a kansa. So da idan an ciwo zo, annoba ta zo irin wannan, gara a haƙura a zauna akan kuma a bari a faɗa cikin wata musibar da kuma za a yi asarar rayuka.
Amma kuma akwai a iya cewa akwai ɗalibai da dama da su sun gaji da zaman gida, kuma kullum tunaninsu ganin sun tsara tsarin manhajar rayuwarsu cewa nan da shekara kaza zan gama. Suna ganin kamar wannan jan kafa zai iya ƙara haifar musu da tsaiko a cikin tsarin.
Ba ma kamar ba ne, zai ja musu ɗin. To amma kuma da kuma su zo makarantar ciwo ya kama su, sai asarar rayuwa fa. Tunda me amfanin ganin baɗi ba rai, ka koma makaranta kana rushing ka gama, ka je ciwo ya kama, COVID-19 ta kama ka, ka yi mashaƙo ka mutu, to wa zai karɓi kwalin? So kaga maganar da ake yi, wato ta yan maganar suke cewa wai, me yake cewa, zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wasu ma suka ce ai ma fi ka zama sarkin kansa, don kana zaune lafiya kalau, to duk abin da ake kai ma sai ka yi. Amma aka ce ga wani kaje ka samu kwali kuma baka da lafiya, so kaga da akwai matsala. A taƙaice dai abin nufi, wato ni abin da ke son ji hankalin al'umma shine zaman ba daɗi. To amma kuma idan matsaloli guda biyu suka haɗu, haka ake tsaya a duba a ga wanne ne ya fi sauƙi, su haka sai a yi shi. Da haka zaman a tsare mutane ya fi alfanu, saboda ko ba komai mu auna sauran ƙasashen duniya da suka fi mu ci gaba. Mun faɗa akwai ƙasashen da sun ce a koma al'amuran yau da gobe, sun koma, kuma ciwon ya sake dawowa, ƙarshe dai dole suka dawo suka sake rufiya. To kon gaba kon bayan me amfaninsa idan muka yi la'akari da mu ciwon ci gaban mu da wayewan bai kai na waɗancan ƙasashen ba, adadin irin kayan aiki da ƙwarewa namu duk bai kai na can ba. Sai ka gwamnati ta yi hange kuma ta yi dauriya bisa irin wannan cijiyar aka yi, aka ce a komo, kuma aka ɗauki matakai, aka ba da ka'idoji makarantu da abin da za su yi. So kana ga wannan duk korafi ma dai ya wuce, tunda gwamnati ta ba da umarni, kuma ka koda su a daga primary da secondary ka'idojin da aka bayar, kaga an ba da wasu, wasu za su je wasu kwanakin, wasu za su je wasu kwanakin. Shi ma trial ne, an bar gwaji ne, saboda me? Kar a tafa ɗuri gaba ɗaya, tunda capacity na irin gudanar da harkar lafiyar mu bai kai yadda za a ce mu a nan ƙasar za a ɗauki irin wannan ba kamar da sauran ƙasashen duniya suke. Idan aka gwada abu aka ga yayi, kwanakin kurin cike su za a ce kowa ya koma normal yadda yake. Ina ga wannan abun a yaba ne da ita gwamnati, kuma an yi hange su kuma waɗanda abin ya shafa, ma'ana hukumomin makarantu, ya rage nasu, gwamnati ta gama nata, su kuma su kula an bi ka'idojin da ya kamata, saboda kar a samu tashin tashina ta rashin kula da ka'ida.
Tsamiya Babba, ya ka kalli wannan yunkuri na gwamnatin jihar Kano?
Abu ne na ya kamata a yaba, kuma kamar yadda sani ba, kamar yadda shi inda goyi bayani shine, kaga yanzu kamar wasu gurare an buɗe, sannan ko a yau ɗin nan na karanta su Presidential Committee Task Force wanda suke magana da yaƙi da cutar corona suna gargaɗin 'yan Najeriya cewa akwai yiwuwar za a iya samun sake sabuwar annobar wannan. Sannan kamar yadda masana suke magana cewa game da irin hunturu da yake zuwa a yanzu, akwai yiwuwar dawowar annobar. So kaga irin waɗannan abubuwa ne, maganganu ne masu tada hankali. So amma dai mafi muhimmanci, mafi a'ala shi ne tunda har gwamnati ta ga ya dace ta buɗe, to kuma akwai dokoki da ƙa'idoji da abubuwan da gwamnati ta sa. So ya kamata su waɗanda aka sa wa dokokin domin su kasan kiyayewa shi ma wani abu ne. Idan aka kiyaye waɗannan dokoki da ƙa'idojin, sai kaga an tsallake duk waɗannan abubuwan da ake magana. Kawai dai abin da zan ce shi ne fatan mu buɗe makarantun kar ya ke zo mana da wani tsaiko, saboda magana ta gaskiya ɗalibai sun gaji, kuma yanayi ne ya kawo, lalura ce, kamar yadda ma ɗan dago ya faɗa cewa idan abubuwa guda biyu suka zo akan duba wanda ya fi muhimmanci sai a yi shi. So ganin rufe makarantun a lokacin shi aka ga ya fi muhimmanci, yanzu kuma yanayi ya bayar a buɗe. Waɗannan dokoki da ka'idoji da aka sa wa ɗalibai da su kansu malaman, in aka kiyaye su, zaka ga insha Allah ba wani abin da zai sake dawo.
To ina ga tunda muna kan batu na sha'anin ilimi, mu je ga wannan batu na gwamnan jihar Rivers, inda ya ce sabon tsarin albashin malaman makaranta da gwamnatin tarayya ta bayyana ka iya kawo rikici a tsarin ilimin ƙasar nan. Sami wannan Malam Suleiman Dandago, ya ka kalli wannan kalami na gwamnan jihar Rivers?
To bismillah, wato na so da a ce kayan ko a labarin menene rigimar da zai za ta samar idan har ɗiban DT, ɗiban kuɗin tafiye-tafiye bai haifar da rigima ba, idan har biyar allowances na kuɗin gida da kuɗin manyan riguna da za a ɗinka da kuɗin sayan kujeru masu tsada da kuɗin hawa jirgin sama a tafi honeymoon da Hollywood da koma miyi da ake yi duk bai ja rigima ba, to yanzu biyan kuɗin malamai ne zai zama rigima? Duk waɗancan abubuwan da ake biya duk ba fitina ciki saboda su suke amfana.
Abin da 'yan ƙasa za su amfana, wannan shine ƙashin bayan rayuwa, wanda su kansu ba su samu damar hawa kujerar su ɗiba abin da suke ɗiba ba sai da arzikin ilimin. Kuma amma wannan yanzu shine ita ce sector da za a yi wa mugunta, ita ce za a gurgunta ta. Wato ni ta yadda nake kallon wannan matsalolin, shugabanninmu ne yanzu, Allah ya sawaka, kuma ya kamata su karatun ta natsu. Kar fa zamani i zamani su bawa kansu mummunan tarihin da 'yan baya idan ana ba da tarihi za su riƙa Allah ya isa. Duk ran da aka faɗi sunan wani a ce Allah ya isa. Domin idan aka gama kai ilimi ƙasa aka gurguntar da shi fa, wallahi ba wani abu na arziki da zai gudana a ƙasa. Duk kowane irin arziki ya ta'allaka da ilimi ne, domin idan babu ilimi, to ta yaya za a sarrafa shi kansa arzikin? Arzikin kansa ba zai sarrafa ba. Wato samun duniya ɗan tsako ne, ya ce ba duniya ta samu ba, inda ma za a tsuguna a ci. Ilimin yadda za a zauna a sarrafa duniya ita kanta, wato ta gudana yadda ya kamata, sai da ilimi. To idan ya gama zama kuma ilimin yanzu ake wa zagon ƙasa, to yana da wahala gaskiya maganar rayuwar ƙasar nan ta kai inda ake tsammani. Ya kamata shi a matsayinsa na gwamna ya duba iga, saboda Allah, irin wannan rayuwar, irin wannan ilimin da ake bayarwa na yanzu, irin wannan na yanzu da ake bayarwa, shi irinsa ya samu, kuma gatan da aka yi masa a lokacin da ya karatu, irin gatan da yanzu ɗaliban yanzu suke samu kenan, damar da ya samu, irin damar da ɗaliban yanzu suke samu kenan. Menene abin a ce wai za a tada tashin tashina? Ƙasanmu ta zama kurin ana mulki don biyan buƙatar kai, amma ba don al'umma ba. Idan baka biya malami haƙƙinsa ba, yanzu rigimar da ake a irin yadda rayuwa ta ta'azzara, idan ka ɗauki naira 30,000 da ake magana cewa shine mafi ƙanƙanta albashi, to za ka waye gari in ka je ka ɗauki 30,000, buhun shinkafa naira 26,000, saura 4,000. To ya za ka yi ka rayu da 4,000 kuma?
To Malam Ɗan Dago, baka ganin kamar shi gwamnan ya yi la'akari da cewa akwai jihohin da har yanzu ma ana fama da su kansu biya albashi, ba ma a kai ga matakin mafi ƙarancin albashi ba, ga kuma batun samun sake ƙarin, sabon ƙarin ga su kansu malaman makaranta?
Na yadda. To amma tambaya anan, babu ce ta sa ba a biya? Idan babu ce, a ina suke samun kuɗaɗen tafiye-tafiye na sharholiya da ake? Tunda da yawan abun da ake yi ba don al'umma ake yin sa ba, kuma ba al'umma ce take samun biyan buƙata ba. Mafi yawanci bukatun su ne a ciki. Kuma sannan menene alama a matsayin su na shugabanni, menene kishin ƙasa? Wanda sun fi kowa cin gajiyar ƙasar nan, sun fi kowa amfana ƙasar nan, me suke yi na nuna kishin ƙasa, suna son ƙasar nan ta rayu ba ta rushe ko ta mutu ba? Daga cikin abin da suke, kana jin dai ƙasashen duniya sai a waye gari a ce an zabtar albashi ko allowances na kaza zuwa shekara kaza ko zuwa wata kaza saboda halin da ƙasa ta samu kaza, su sacrificing su ma su nuna alamar su nuna kishin su da ƙasa, kamar da kullum ɗan ƙasa ake cewa i biya haraji, yi kaza, yi saka, yi kaza, i sadaukar da kai. Su shugabanni mecece gudunmuwarsu? So daga idan ba a taru wajen gina ƙasa ba, ɓangare ɗaya ba zai iya gina ƙasa ba. Ginin ƙasa na al'umma ne gabaki ɗaya. Kuma duk da al'umma ta rasa kishin ƙasa, wallahi ƙasa ta mutu, ba inda za a je. Kuma kishin ƙasar nan shine mu fifita maslahar ƙasa akan buƙatunmu na ƙashin kanmu. Kurun shine. Amma matsawar ba a samu wannan ba, ni dama wannan abin da gwamna ya faɗa tun daren da shugaba Buhari ya faɗi cewa ya yi wa malamai ƙarin albashi, na ce to sabon rigima ta taso. So da na tabbatar in ba saba har ya gama wannan term ɗin, akwai jihohin da ba za a yi ba. Zo da ni, amma fahimta da na yi, tunda ba a specifying shi kansa category na malaman ba, amma ni abin da na fahimta da dokar shine ita gwamnatin tarayya tana da malamanta na federal government colleges da na unity schools. So daga ni a fahimta da na yi dokar su kurin ta yi magana, saboda jihohi su suka mallaki malam a hukumu a primaries da secondary schools. So haka wannan magana ƙarin, ni abin da na fahimta, tunda ban ji shi shugaban ƙasa lokacin da ya faɗi wannan kilali ya da maketin ciwon ga categories na malaman da ake nufi, an ce malaman makaranta kawai. To amma dai a zahirin gaskiya an ce malaman makaranta wanda suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne su na kaddara kawai, su kuma waɗannan su ne suke ƙarƙashin hukuma, suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Sai dai na san mai yiwuwa ƙarshe wata tashin tashina ta zo a ce ana neman ƙari. To ko ma an nema dai ko ba a nema ba, wanda ka faɗa ɗin gaskiya ne, na 30,000 ma bai samu ba har yanzu. Akwai jihohin da in ka ce irin nan Kano da wasu jihohin, akwai har yanzu ba a yi ba. Ina jin ko jihar Kwara ma a satin da na ji gwamna yana ba su haƙuri, yana cewa Allah da za su yi implementing a kwanan nan.
Tsamiya Babba, ya ka kalli wannan kalami na gwamnan jihar Rivers?
An san maganganunsa maganganu ne wanda gaskiya Dole ne mutum ya musu kallo na tsanaki. Kasan tsohon ministan ilimi ne, kuma yanzu gwamna ne mai ci. To kaga ya rike ma'aikatar ilimi ta Najeriya, kuma yanzu sabon gwamna ne a wata jiha, a jihar da yake. Kuma kaga yanzu wannan salary structure din na malamai da aka zo da shi ne, ko a satin da ya wuce na faɗa, na ce zai zo da hayaniya da turka-turka mai yawan gaske. Sai dai kawai mu kalli abin da Allah ya yi sannan mu gani, saboda kasan sector a duk Najeriya, don na ba da misali ma a lokacin a baya, idan ka je neman aure aka je kai malami ne ma, baka da kwarjini a idon al'umma, saboda kawai sana'ar ka ta malanta.
Ta gajiyawa ce.
Ta gajiyawa ce, ba ɗauki, ka gane, last option ne na rayuwa. Sai ka yi buga-buga, ka nemi aiki baka samu ba, shine zaka zo ka yi managing na aikin malanta. Haka aka ɗauke ta a wannan. So kaga yanzu wannan scales ɗin da wannan tsarin da gwamnati ta zo, an nuna cewa da gaske ake so a yi improving na standard shi kansa ilimin. Domin me? Yanzu kaga idan aka bashi wannan gatan da sauransu, su wanda suka cancanci su yi aikin zaka ga sun dawo sun kama aikin, sun riƙe shi. To amma inda rigima take, kamar yadda ɗan dago ya faɗa, shine ba dai an faɗi dokar ba, implementing ɗinta shine rigimar. Kuma kamar yadda shi Wike ya faɗa, ni a haka na kalle ta, rigimar ita ce ba wai gwamnati, faɗar gwamnati ba, ƙaddamar da ita kanta aikin, tabbatar da shi a gan shi, ba wai a rubuce a takarda ba, a aikace, shine nan ne rigimar za ta taso. Saboda kamar yadda aka yi magana, akwai jihohin da zaka ga ba sa biyan abin da ake kiran shi minimum wage ɗin nan ma, ballantana yanzu an zo new scales na albashi. Saboda idan ka ɗauka a tsari na gudanarwa na gwamnati, hukumomi guda biyu suna cin larger, su suke da larger share na kuɗaɗen da ake kashewa.
Su suke kwashe kaso mafi tsoka.
Saboda in ka ɗauki malaman makaranta da ake da su a faɗin Najeriya, ka ɗauki irin jami'an tsaro da ake da su tun daga soja, immigration da sauransu, ka haɗa, za ga su ne sector da suka fi kowa yawan ma'aikata, kuma ake kashe kuɗaɗe a kansu sama da wasu organizations ɗin. So don haka shi yasa akwai ƙalubale babba, ba ƙarami ba, babban ƙalubale. Saboda ka san, Allah na tuba, astagfirullah, shi tsarin ilimin namu ma in ka kalle shi, ba wai maganar new scales ba, tun da shi wannan scale din sabo ne, shi kansa ilimin yana buƙatar abin da ake kiransa restructuring, a sake duba shi, Fasalta shi, a duba yanayin, a duba waye.
Fasalta shi.
Saboda yanzu abin da zai kona maka rai in ka kalli tsarin ilimin, kawai dai mu bashi, an ce wai yara manyan gobe, amma na yau ma ba su zama.
Ai Tsamiya Babba, wancan abin da ka faɗa ya tuna min akwai lokacin gwamnatin sojoji, akwai lokacin da aka sa sana'a koyarwa ma daga ita sai sata. Wai ita ce ƙarshen harkar neman halas, wanda in mutum ya gaza zama malamin makaranta, to shikenan, sai dai kuma ya koma sana'a sata. Wannan an yi lokacin da a garin nan ake faɗa sana'a koyarwa ka daga ke sai sata.
To a dai cikin batun ilimin, na ga kafin dai daga wannan, daga shi kuma za mu je a gaggauce mu tattauna wannan batu da shi shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, Sanata Ahmad Lawan, ya ce ya ga baiken, wato ya ga baiken gwamnatin tarayya kan sanya hannu a yarjejeniyar da ta san ba za ta iya cikawa ba da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta ASUU.
To bismillah, ya yi na ji daɗin wannan magana ta shi, wato Senate President. Wato da a ce tun farkon wannan dambarwar yadda ya fito yi wannan lafazin, to da a ce haka suka yi reacting akan wannan matsalar tun farkonta, to da ina jin ba a riƙa kawo haka ba. Saboda ina jin yaran Alhamis ma mun yi magana, wani labari ya zo makamanci irin wani akan harkar maganar jami'o'in nan, cewan dole sai a yanzu rigimar malaman jami'a da gwamnati kana da buƙatar ka samu third party, ma'ana wani ɓangare na uku wanda zai riƙa tsayawa a tsakiya, domin rigimar nan ta kai tsamarin da gaskiyar magana gwamnati da ASUU yana da wahala a samu fahimtar juna, yana da wahala. Saboda idan ka koma ka je ka samu daga cikin malaman ASUU, in kai magana da su, za su gaya ma zahirin me ya jawo ake samun resistance, wato tirjewa akan abin da gwamnati take so ta dora su. Idan suka fito ma da maganganun kanka, sai i buga ka ji cewa ya kamata a yi, saboda akwai abubuwan da ba sa fitowa su faɗa a midiya dangane abin da shafi gwamnati, dangane da maganar su a fahimtar su zagon ƙasa gwamnati ke wa ilimi. Kuma with time, ina jin ko tsakanin jiya ko da shekaran jiya ne ma, akwai wani professor da na ga ya yi wani, ya ɗan wani rubutu Saboda daga cikin abin da suke zargi cewa gaba ɗaya na so za a yi commercializing harkar ilimi. To idan kuma gaskiya a irin tsarin da Najeriya take kai, in har haka ne abin da suke faɗa, to gaskiyar magana za a waye gari duk ran da aka cefanar da ɓangaren ilimin nan, to wallahi ayin talaka ba su iya karatu ba. Saboda ni dai yanzu iri na irin mu irin gidajen da muka fito, ba wanda zai iya biya wa kaninsa ko ɗansa naira 300,000 kuɗin tuition fees.
To kafin mu ɗora za mu je ga Rabiu Ƙofar Mazugal domin karɓar wannan saƙo.
To ya kika ga wannan?
A gaskiya darling, wannan ma basu ba, koma ka sake.
Anti, wai haka kike wa mijin naki?
Kwarai kuwa, ai inda ya saka kayan da bai mun ba, to sai ya canzo su, kamar yadda ni ma wanda yake so nake sakawa.
Kai, amma tsarin naku ya burge ni, anti.
Ai ba a nan ta tsaya ba, ko siyayya muka je ni nake zaɓen masa shadda ko yadi da hannuna, kamar yadda shi ma shi yake zaɓen min atamfa da sauran kayayyaki. Wannan ma da na ce ba su ba, to ba ni na zaɓo ba.
Ikon Allah.
To ya wannan fa?
Kai darling, wannan sun yi kyau.
To sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Ni ko ina ta son yi zancen wannan atamfar taki. A ina kuke siyo wa'annan kayayyaki masu kyau?
A Mudassir and Brothers mana, ai duk abin da kika gani a cikin gidan nan, kama daga kan suturinmu, kayan kicin, kayan falo da na bedroom, kaf a Mudassir and Brothers muka siyo su. Ke in takaita miki, gini ne kawai ba su suka yi mana ba.
Ai har ginin ma za su iya.
Kuma wani abin daɗin ma, Mudassir and Brothers da ke kan titin Ibrahim Taiwo, gida mai lamba 60 Mudatex House, suna kaiwa har ƙarfe 9 na dare. Amma ke duk abin da za ku siya sai ku je Mudassir Gallery da ke kan titin Gwarzo Road, tunda ya fi kusa da ku. Su ma suna kaiwa har 9 na dare.
Lalle Mudassir and Brothers.
Katafaren kantin da babu irinsa.
Shin kana daga cikin mutanen da taɓarɓarewar ilimi da yawan tafiya yajin aikin makarantun jami'a ke damu? To ga wani albishir daga Skyline University Nigeria. Hakika da Skyline University Nigeria burin ku na samun ingantaccen ilimi a fannoni da dama za su tabbata. Ko dai kawai ku hanzarta tuntuɓar mu a www.sun.edu.ng ko kuma a shafukan sada zumunta a Twitter @SkylineUNigeria, Instagram da Facebook kuma @SkylineUniversityNG, ko kuma ku kira lambar waya kamar haka 08181111113, ko ku zo lamba 2 akan titin Zaria a birnin Kano. Skyline University Nigeria, ilimi daidai da na Turai.
To alhamdulillah, barkanmu da dawowa. Tun bayan tafiya karɓar wannan sako mun tsaya kan batun da wato shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan yake cewa ya ga baiken gwamnatin tarayya kan sanya hannu a yarjejeniyar da ta san ba za ta iya cikawa ba da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU. Malam Suleiman Dandago, ka ɗauko dogon bayani game da wannan batu.
Zan takaita shi insha Allah. To amma abin da nake ƙoƙarin ce shine gaskiya shi Ahmad Lawan a nan yayi dattako da aka ce majalisar dattijan, to yayi dattakon anan. To amma fatan da nake, kar magana ta tsaya iya wannan abin da ya faɗa kawai. Ya kamata su shigo ciki su zama mediator tsakanin gwamnati da ita ƙungiyar malaman jami'o'i. Ba kuma su kaɗai ba, ni a fahimta ta ko ra'ayina ya kamata a ce su sa a gayyato masu ruwa da tsaki wanda suna da kima da daraja a ƙasar nan, wanda duk ɓangarori biyun idan in waɗannan dattijan suka shigo da su ɓangaren majalisa suka sa baki, to za su iya wato don ƙofar da wato tirjiya da kowane ɓangare zai iya yi. Wannan abin da su malaman jami'a suka je da shi, kaga sun je da gwamnati ne wani sabon tsari da suke ganin maimakon wancan tsarin IPPIS da aka dora saka suke ganin yana da illa a rayuwarsu da kuma shi kansa harkar ilimin. Domin abin da sa ba za ka raba malami da ilimi ba. Idan malami zama ya cutu a wajen gudanar da aikinsa, to ɗalibai ma sai wannan cutar ta same su. Saka ba abu ne wanda baka iya raba wato hanta da jini. Malami koyarwa abu guda ne, duk da ɗaya in dai malami i gaza, to sana'ar ita ma sai ta gaza. So haka tunda sun zo da sabon tsari, maimakon gwamnati ta cije, su sun cije, kuma cije wannan shekaru kamar da shi Ahmad Lawan ya faɗa, kaga ana samun an yarjejeniya. Yanzu wannan yajin aikin fa an ɗauko tun 2009 aka yarjejeniya, Aka sa hannu akan za a aiwatar da wasu abubuwa don ci gaban ilimi. Har yau gwamnati ba ta yi ba, su kuma malaman jami'a har yau suna nan suna ta bibiya, domin dalili rubutu shine ka'ida. Mun zauna mun yarjejeniya, an rubuta. To idan kuma gwamnati ta ki zartarwa, me amfanin rubutu da aka yi? Idan sai zama molanka kurin ake kenan, tunda zai zama ilimin bai amfani ba. Ka'ida, duk abin da aka zauna aka tattauna aka yi shi a rubuce, to ko bayan shekara miliyan ce in an ɗauko yana nan wannan ka'idar. Da haka duk wanda ya saba wata ka'ida, za a yi amfani da doka a ce baka cika ka'idar da aka yi ba. So haka gwamnati ya kamata ta daina ɗaukan alƙawurkan da ta san ba za ta iya ba, saboda kamar hilata ko yaudara ko yin ƙarya a cikin al'amuran rayuwa baya taɓa haifar da ɗaukaka a cikin rayuwar ɗan adam. In an yi ƙarya ma, ƙarshe za ta ƙure, a dawo kuma dai abin da aka ƙi bi na gaskiyar siyasa ke dawowa. Da haka ya kamata a nan ita majalisar dattijai ta gayyato waɗansu mutane masu kima su shigo cikin harkar nan. Daga wannan shawarar da shi Ahmad Lawan ya bayar, su ga sun ƙoƙarin zartar da ita, cewan a daina yadda a ɗauki abin da ba zai yi ba. Ita kuma gwamnati, ina fatan da majalisa su ƙoƙarin duba tsarin da su ɓangaren malaman jami'a suka kawo da idon basira. Kar ita ma gwamnati, ita gwamnati in ta tsaya kamar aluja, kamar yadda ake zargin su ma malaman jami'a sun tsaya ba sa sassauci. Da haka kowa idan sassauto daga matsayinsa, in ya sassauto, a duba in tsarin nan yana da alfanu wanda suka kawo, a ɗauka. In kuma wani abu za a ɗauka daga ciki, a ɗauko daga gwamnati, a taci wani sabon tsarin duk a yi, domin dai dodo ɗaya ke wa tsafi. Ƙasan nan ita ce ƙasanmu, ba mu da inda ifita, ita ce makomanmu. In ta lalace mu muka lalace, in ta ci gaba mu muka ci gaba. So haka hatta su kansu malaman ba wanda yake wannan abun a tsammani na dan rashin kishi. Ita ma gwamnati ba wanda yake da rashin kishi. Kowa dan ya tsaya ya gaya maka ɓangaren sa sai kamar shine mai gaskiya. So haka a sassauta, a dawo a samu wata mahaɗa a tsakiya wajen warware wannan matsalar.
To kafin mu je ga labari na gaba, za mu ba da layukan da za a turo mana sakonnin karta kwana kamar yadda aka saba, inda maza za su wato turo mana saƙon nasu ta layi kamar haka: 07044440947, yayin da mata kuma za su turo mana sakonnin nasu ta layi kamar haka: 09098993131. Maza 07044440947, yayin da mata za su turo ta 09098993131. Kai tsaye za mu ji ga batun da ya shafi al'amuran tsaro, inda ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa tare da samar da zaman lafiya da ci gaba ta nuna damuwarta game da shirin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kan batun kiraye-kirayen sake fasalta tsarin tsaron ƙasar nan, inda za mu haɗe da wannan labari da kuma makamancinsa wanda yake bayyana cewa a karon farko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya yi wa 'yan ƙasar nan jawabi kan soke rundunar 'yan sanda da ke yaƙi da fashi da makami ta SARS, inda shugaban ya ce soke rundunar matakin farko ne a sauye-sauye masu tsauri da zai aiwatar da kan aiki kan 'yan sanda domin tabbatar da cewa jami'an 'yan sandan sun yi aiki da ya dace domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Tsamiya Babba, ya ka kalli wannan wato batu na ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa da kuma shi wannan kalami na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a karan farko?
Ni shi jawabin ita ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa, a gurina jawabin da shugaban ƙasa ya yi ya riga ya soke wancan zancen nasu. Inda sun yi maganan ya yi shiru, bai ce komai ba, kuma daga bayan ya ce wani abu. Yanzu inda rigimar take shine, kasan abin da ake magana restructuring na harkar tsaro yake magana, ba wai iya jami'an 'yan sanda ba, abin da ya shafi tsaron gaba ɗaya. Yanzu jiya da daddare nake gani Amnesty International ta rubuta a wani abin nan da ita da wata ƙungiya ta CISLAC suna zargin cewa wasu tsirarun mutane ne suke laƙume kuɗaɗen da aka bayar domin a yaƙi da ta'addanci a Najeriya. So kaga duk abu ne wanda ya shafi tsaro, abu ne wanda yake da alaƙa da tsaro, abu ne wanda ya dubi abin da ya shafi tsaro.
Ba iya hukumar
Ba iya hukumar 'yan sanda ba. So don haka magana ta gaskiya shine, kamar yadda ake faɗa, tsaro shine gimshiki da jigon dukkan wata al'umma. Saboda sai da tsaro rayuwa za ta zauna, har a nemi ilimi, a nemi kasuwanci, a yi waye, a yi sauransu. Duk lokacin da aka ce tsaron al'umma ya karye, to akwai damuwa. Kasan shi harkar tsaron shine yanzu wannan abin da ya taso, babban ƙalubale da zan jefa shine matasa. Saboda misali, alhamdulillah, na zauna a kudancin ƙasar nan, na rayu a arewaci, Ba wani yanki dai na Najeriya da zan ce maka ban rayu ba, ko yankin can ko can ko nan ɗin duka. Na ga irin rayuwa kuma na ga irin An ga abubuwa na waɗannan irin wannan tsare-tsaren.
An yi gwagwarmaya.
Kasan shine ni abin da ya fi damuna shine idan ka fi irin fayafaye na social medias lokacin da ake shafukan sada zumunta na zamani, lokacin da ake wannan zanga-zangar, ko in ce protest ko whatever dai, duk abin da aka kira shi na abin da ake kiran shi na EndSARS ɗin nan.
Shafukan sada zumunta na zamani.
So abin da na gani shi ya fita min da hankali, division da na gani tsakanin yankin mu na arewa da kudancin ƙasar nan.
Wato rabuwar kai kenan.
Rabuwar kai da aka samu, wanda an nuna cewa matsala kamar matsala ce ta ɓangare ɗaya. Ni kuma ba na kallon wannan matsala a matsala ta ɓangare ɗaya. Ka fahimci abin da yake faruwa? Yanzu wannan abin da aka yi ya nuna wani saƙo ne mai ƙarfi zuwa ga dukkan al'umman Najeriya cewa ashe kuna da murya da za ku iya fita ku yi magana a jiku, a san halin da kuke ciki. So amma duk lokacin da wani ɓangare, yanzu misali da zan baka, kwanan nan ba da jimawa ba akwai wannan Nastura yake, ba zan iya tuna cikakken sunansa ba, suka fito suka fara cewa a kawo ƙarshen matsalar tsaro da muke fuskanta a arewacin Najeriya. Rana ɗaya suka yi da aka zo a kama su, shikenan magana ta mutu, ba wanda ya sake motsawa. Amma yanzu kaga matasa daga kudu da suka tashi suka miƙe, a harbi wannan, a ce an kama wancan, an yi waye, amma ba su daina ba har suka je inda za su je. So wannan matsalar ta rabuwar kan matasa cewa kana ji abin da nake so ya kamata su gane, tunda an riga ana magana cewa Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ya kamata ka san inda muke samun matsala. Mun yi maganganu da yawa akan ilimi, ana magana yara manyan gobe, manyan gobe. Ya za a yi mu zama manyan gobe idan kanmu a rabe yake? Dole ne sai mun haɗa kanmu, dole ne. Sannan abin da zai ƙara burge ka shine yanzu na ga jawabin gwamnan Makinde, gwamna na Seyi Makinde na Oyo State. Na kalli jawabinsa, na ga kalaman da wannan ya yi, duk da ba bayanin na kalla ba, rubutunsa na gani an buga a wata jarida da sauransu. Zaka ga irin gwamnoninsu sun ba da haɗin kai a irin wannan abubuwan. Amma yanzu idan matasa suka ce sun motsa a wani yanki za so. Don haka magana ta gaskiya shine fatanmu shine, kaga an ce an yi scrapping na SARS, ba scrapping ɗinta ba ne babbar damuwa. Inda damuwar take shine reform ake nema a tsarin gaba ɗaya.
Sake fasalta tsarin gaba
Fasalta tsarin gaba ɗaya, saboda abin da ya faruwa a baya, an ce za a yi abin da ake kiran shi human right desk a kowace police station da take Najeriya akan maganar. Yanzu misali, akwai wani report da na kalla na BBC Eye ɗin nan da suke irin bayanan sirri da suke tattara hotuna da sauransu. In ka ga yanzu, kai bari ma in fito maka a nan Kano, amma ba zan kama sunan division ba. Muna tare ne da wani abokina, jami'in tsaro ne, ɗan sanda ne shi ma. Sai aka kira mu akan yanzu misali da zan baka mafi muni, akwai harka a daidai sahu yake tukawa, sai wasu suka tare shi ya ɗauke su, bai san su waye ba. Suna tafiya sai ga motar 'yan sanda. Kawai waɗancan da yake ashe marasa gaskiya ne, suna ganin 'yan sanda suka sauka suka gudu. Kawai sai aka ɗauki wancan aka je aka tsare shi. Kaga a ka'ida ɗin bai ka ba a ce ba kar a kama shi ba, ya kamata a tambaye shi, a bincika a ji yana da alaka da su. Amma da aka bincika aka gane bai da alaka da su, kuma sai aka ci gaba da tsare shi a wata police station a nan cikin garin nake gaya maka. Muna zaune sai aka kira wannan friend din nawa, sai ake gaya masa cewa ga wane can an tsare shi, shi kuma yana da alaka da shi a matsayinsa na jami'in dan sanda. Billahi azim, da muka je gurin sai da ya ba da kuɗi beli sannan aka ba da wancan. Na ce masa ba an ce beli kyauta ba ne, kana jami'in tsaro? Ya ce baya so a bata masa lokaci kawai, shi yasa ya je abin da zai aka zo aka fito. Ana magana, ka gane? To irin wannan tsarukan su ya kamata a ce an canza su, an duba su.
Character.
Ka gane ku? Saboda misali a baya, ba yanzu ba, da lokacin da aiki ya yi wahala, ka san a baya a Najeriya an ɗauki shi ma aikin ɗan sanda kamar aiki ne na kaskanci, sai wanda ya zama wulakantacce a cikin al'umma. Mutane ba su san muhimmancin aikin ba. Aiki ne wanda ya fi kowane aiki muhimmanci. Sai aka ɗauka a baya sai mutanen banza su ake bari a unguwa, sai yara suna shaye-shaye, suna harkar daba, za a zo a tattara su a ce ku zo ku tafi aikin ɗan sanda, sannan su dawo za a yi a ga daidai. So yanzu kuma da aikin yake so ake so a gyara shi, to reform za a yi masa na gaske, ba wai aikin iya aikin ɗan sanda ba duka. Amma ka san matsala, abin da yasa ake maganan kusan ɗan sanda su suka fi mu'amala da al'umma. Yanzu idan kana da complain su zaka kaiwa, idan kana da waye a gurin su zaka ji. So don haka dole ne, ba wai ni zanga-zangar ba ita ce nasarar ba, ko kuma rushe SARS ɗin ba shine nasarar ba. A'a, Wane tsari gwamnati za ta zo da shi? Ba jawabin shugaban ƙasa ba ne. Yanzu misali, kaga a gurina zan iya cewa wannan, me yake da suna, wannan SA na gwamnan nan da aka sauke, Yakasai, something Yakasai ba, Salihu Tanko Yakasai da aka sauke. Maybe rubutun da ya yi, ya yada shi duniya ta ji, aka ce an sauke shi, ya yi tasiri. Saboda an yi abubuwa da yawa wanda ake fatar a ga shugaban ƙasa ya fito ya yi jawabi, amma ya ƙi. Maybe wannan kalmar da aka rubuta a kansa cewa baya sauraron al'ummarsa, maybe wannan abin ya taɓa masa zuciya, shine ya fito ya jawabin. Ni a haka zan iya kallon abin ce ya yi nasara a rubutunsa. So don haka ba shi ba ne. A society irin ƙasashen da suka ci gaba, za ga gwamna ko shugaba da ya yi tafiya aka ce wani abu ya faru, soke wannan abu yake, dawo ya yi addressing al'ummarsa. Ya kamata ita kanta gwamnati ta sake tsari. Ba wai kuma yanzu zance kamar yadda kake maganan nan mu ji abin akan takarda ba. A gan shi a reality.
A aiwace.
A aiwace. Kuma ya kamata matasa su gane, mu daina bari ana raba kawunanmu, mu dinga jin wata matsala idan ta taso ba ta Najeriya ba ce, ta wani ɓangare ce. Ya kamata duk matsalar da ta taso, wannan matsalar rashin tsaro da muke fama da shi arewa duka, ko a ina kake ka ji cewa matsalar Najeriya ce. Wannan matsalar da ta taso yanzu aka yi ta wannan abin a kudancin Najeriya, dan arewa ya ji a zuciyarsa cewa wannan matsalar idan ana yin ta a can za ta zo nan. Saboda da ai ana lokacin da muke shirin nan, kai ka sani, ana cewa Zamfara, Zamfara. Na sha faɗa na ce idan ba a yi ƙoƙari aka magance matsalar ba, zai je wasu jihohi. Yanzu kuma shi muke gani. So don haka fata na dai Allah ya kawo mana ɗauki.
Malam Ɗan Dago, ya ka kalli wannan kalami na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
A ni ai kusan Tsamiya Babba, bismillah, da Tsamiya Babba ya faɗi abin da ya kamata faɗa. Ni wani abu guda ɗaya na ƙara akan muhimmin abin da ya faɗa shine wato rushe ko rufe ɓangaren wannan unit ɗin na SARS.
Sashe na SARS.
Na wato ba shine muhimmi ba. Jami'an da suke aikin dai suna nan, ba sallama su aka daga aiki ba. Wato salo za a canja, ko a buɗe wani gurin, ko kuma a yi posting ɗinsu su koma wasu ɓangarorin su ci gaba da aiki. Ɗabi'a, character tana nan a cikin jininmu ta rashin son bin ƙa'ida da bin doka. Yanzu ita kanta ɓangaren unit ɗin na SARS ɗin, idan ma baka rushe shi ba, magana ce ƙwaya ɗaya. Idan IG ya ɗauki matsayin doka, tunda kashi biyu a baya ina jin ko kashi uku ana ba da oda a ce a dakatar da unit ɗin nan saboda irin to sau huɗu ana dakatar da unit ɗin nan sakamakon irin abubuwan da suke faruwa. Idan da a ce IG ya ɗauki matsayin doka a matsayin su na masu ɗamara, wanda aikin ɗamara ya gaji discipline, to da a ce an ɗauki matsayin horo, ba wani dalilin da wani unit zai shiga aikin wani unit ɗin. Su aikin su kula da fashi da makami, amma in an saci waya a kai musu, in ana bin bashi a kai musu. Su mutanen gari, duk wanda yake da alaka da wani ɗan sanda wanda yake wannan ɓangaren, in yana da wanda suke da dafi da shi, ba sa zaman ba su ba wani fahimtar juna ko wani dalili ya shiga tsakanin su, in yana da iko sai ya kai a ci mutuncin wani. To da an ɗauki tsarin discipline a cikin aikin, wannan shine zai kawo ƙarshen komai. Amma dan kai scrapping yanzu wannan unit ɗin, duk unit da ka buɗe, waɗannan the same people, the same persons wanda suke aiki a gurin, su dai zaka sake posting, attitude ɗin kuma still yana nan a tare da su. Saka ƙasar mu discipline take nema, rule of law, a tsaya akan doka, akan ƙa'ida, wanda kuma duk komai darajarsa, komai matsayinsa, a ga cewa shugaban da suke kula da wannan ɓangaren su ba da kyakkyawan misali, shi kenan sai a zauna lafiya. Amma wallahi ko an rushe, attitude ɗin yana nan a cikin jininmu. Duk unit da ka buɗe za a koma gidan jiya. Allah ya sauka.
To game da wannan labari kuma bari mu tsallaka zuwa ga jaridar Vanguard, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya alkawarin cewa zai lallami, wato zai lallashi shugabannin duniya kan su marawa tsohuwar ministar kuɗin ƙasar nan baya, wato Mrs. Ngozi Okonjo-Iweala, kan batun ɗarewa shugabancin ƙungiyar kasuwanci ta duniya. Tsamiya Babba, ya ka kalli wannan kalami na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Kalami ne mai ƙarfafa gwiwa, kuma abu ne wanda ya kamata a yaba. Saboda ai ita Ngozi Okonjo-Iweala, gwamnati za ta yi mata wannan ƙoƙari ne a matsayinta na 'yan Najeriya. Kuma gwamnatin Najeriya ta yi alfahari da cewa 'yan Najeriya ce take riƙe da wannan gurin. Kasan ita WTO, World Trade Organization kenan, ƙungiyar haɗaka ta 'yan ta kasuwa ta duniya kenan. Ita ce take fitar da dukkan wasu manufofi da suka shafi kasuwancin duniya gaba ɗaya. Sannan yau a ce kusan Ngozi, ko a ce 'yan Najeriya, ko a ce ɗan Najeriya ne yake riƙe da wannan position. Kaga ai dole ne gwamnati ta yi ƙoƙari Ta ga cewa ta samu backing na wasu ƙasashe. Kamar yanzu lokacin da ake magana a baya za a ƙara permanent members na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda lokacin a Afirka akwai ƙasashe Najeriya da Egypt suna nema, wanda kuma kaga kowace ƙasa tana kamun kafa ta ga cewa ita ta samu wannan. So wannan ba sabon abu bane, abu ne normal, abu ne na rayuwa idan ɗan ƙasar ka yana nema ka yi masa backing da sauransu. So don haka wannan babban abu ne. Yanzu misali kamar baban wannan something, Baban Dede ɗin, a ba su ba shugaban immigration ba, Bande.
Something Muhammad Bande.
Bande, shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, president na Majalisar Ɗinkin Duniya, ba secretary general ba. Kaga mataimakiyar secretary general ta Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad, ita ma 'yan Najeriya ce. So kaga ai dole irin waɗannan abubuwan. Yanzu lokacin da Kofi Annan ya zama shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, ba wai Ghana ba, ƙasar da ya fito, Afirka gaba ɗaya alfahari suke, ɗan Afirka ne. So kaga yanzu ita kanta Ngozi Okonjo-Iweala in aka ce ta zama, tunda yana ganin in Allah ya bata ita ce 'yar Afirka ta farko da ta fara riƙe wannan gurin, kaga za a yi alfahari da waɗannan abubuwan. So don haka ba sabon abu bane, abin a yaba ne, kuma muna fatan Allah ya sa a cimma nasarar abin da ake nema.
Dan da Gumi, za ka ci gaba da wannan batu.
To, gaskiya ne, kuma bugu da ƙari akan abin da Tsamiya ya faɗa, za ga a irin wato baƙin fenti da 'yan Najeriya suke samu a ƙasashen duniya bisa irin halayya mara ta rashin kirki, wato samun irin waɗannan mutanen zai sake kamar goge negative impression da ake samu akan 'yan ƙasa, iya kallon da ake mana na mutanen ba mutanen kirki ba ne.
Kallon da ake mana na
In an gama kurin sai dai a riƙa ɗare ɗare kurin ga wasu mutanen kawai nan sun zo. So wani Allah wakilcin da waɗannan mutanen suke zuwa su samu yanzu a ƙasashen duniya, wanda wakilci ne na duniya baki ɗaya, zai taimaka wajen irin yadda suka ba da gudunmawa da irin yadda suka riƙe wannan guraren. In ba su nuna irin ɗabi'a ta cikin gida da mutanen mu suke da ita ba na son kai da haɗama, to za ga zai rage wato kallon raini da kallon banza da wato mutanen na Afirka da kuma Najeriya suke samu. Tunda magana ce, in an zo magana Afirka, wato za ga tana wakiltar Afirka ne baki ɗaya. Idan kuma ka zo maganar region, to tana wakiltar West Africa.
Ɓangare.
In ka zo kuma ƙasa, tana wakiltar Najeriya. Saboda duk wanda ya tafi irin wannan gurin, to mataki mataki wakilcin nasa ya haɗo abubuwa da yawa. Saboda irin ɗabi'u da ake samu na wato halayya na kyara da muke fuskanta a wasu ƙasashe, mai yiwuwa samun irin waɗannan mutanen zai rage mummunan kallon. Sannan kuma kaga harkar kasuwanci, idan muna fatan in ta zama za ta yi ƙoƙari ta kawo alkhairai waɗanda 'yan ƙasa za su amfana da shi, wanda harkoki za a samu haɓaka ta harkar kasuwanci da ci gaba, don bai kamata a ce tana wannan gurin kuma a ce harkokin kasuwanci su cigaba da durƙushewa ba. Za ta ba da shawarwari kuma za ta ɗauko project masu muhimmanci wanda za ta shigo da su ƙasa. Wannan shine fatan mun Allah su.
To madalla kan wannan batu kenan. Yanzu kuma za mu koma ga ɓangaren siyasa kai tsaye, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, ta ce za ta fara sayar da takardar neman takarar shugabancin ƙananan hukumomi a ranar 19 ga watan Oktoba nan da muke ciki, inda za ta karkare sai da wannan shaida ta fom kenan a ranar 3 ga watan Disamba. Tsamiya Babba, ya ka kalli yunkuri na wannan hukuma ta KANSIEC?
Yunkurinta dai sako ne mai ƙarfi zuwa ga su wanda suke kan mulki cewa lokacinsu ya zo ƙarshe, kuma lokaci ne da za a kaɗa gangar siyasa ta wani lokaci ta zaɓen ƙananan hukumomi. Kawai kamar yadda 'yan magana suke kira ko ake jawabi, abinda ake kira prayer, mu fatanmu shine muna so mu ga zaɓe na zahiri, zaɓe na gaskiya. Kasan babban rigimar da take faruwa shine a ƙasan nan duk jihar da wata jam'iyya take mulki, so idan aka yi zaɓe ita jam'iyyar nan ita take lashe ƙananan hukumomi. So sai abin ya ɗaure maka kai, wanda an yi ta ƙoƙari a ce ma an ɗauke zaɓen ƙananan hukumomi an mai da shi zuwa ƙarƙashin hukumar INEC, ya zama Ta ƙasa.
Hukumar zaɓe ta ƙasa.
So amma abubuwan har yanzu sun ƙi daidaituwa. So fatanmu shine ba wai sai da fom ɗin ba ne, ya zama an ba da abin da ake kira dama ga duk wanda yake buƙata. Sannan bayan ba da dama kuma su yi abin da kasan kamar yadda muke faɗa kullum, shi tarihi rubuta abu yake yi, kuma ka yadda ka bari tarihi ya rubuta ka da abin da Bature yake kira golden pen, alƙalami na zinari.
Alƙalamin Zinari, na'am.
Kada ka bari ya rubuta ka da baƙar tawada, saboda duk lokacin da aka ce an rubuta ka da baƙar tawada a tarihi, to sunanka ya lalace. So don haka yanzu za ga kusan ba wai idan mutanen da suke Kano ba, Kusan idan mutanen da suke faɗin Najeriya har ma da wasu gurare, saboda Kano jiha ce mai muhimmancin gaske. In ka ɗauki Lagos, ka ɗauki Kano da irin su Rivers, jihohi ne masu tasiri da muhimmancin gaske a faɗin Najeriya. Su zaga idan ana yin abu a waɗannan jihohin, zaka ga kusan ba wai ƙasar ba, duniya ma tana sa idon ta ga me ake yi a gurin. So wannan dai shine tsokacin da zan yi a taƙaice.
Malam Suleiman Dandago, hukumar zaɓe ta jihar Kano ta ce za ta fara sai da katin, wato fom na tsayawa takara na matakin shugabannin ƙananan hukumomi. Ya ka kalli wannan yunkuri?
To, muhimmin abin da Tsamiya Babba ya fara buɗe jawabinsa da shi, ni shi zan sake tuni a kai. Wato shaida ce ta ko kuma ƙararrawa aka buga na kai su farka inda suna bacci, sai su duba alƙawurkan da suka yi wa mutane da dangantakarsa da jama'a. Lokacin sauka ya to, me aka cimma, abu me ba a cimma ba, waɗanda ba a cimma ba, me ya ja ba a cimma ba? Saboda za su da wajen jama'a sai su shirya amsa. Su kuma jama'a masu zaɓe sai su auna su gani, su tsaya su buɗe basirarsu a shin abin da za a faɗa musu shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Za su taya ɓera ɓari ne ko kuma za su tsaya su taka tsantsan su nema kansu da 'ya'yansu makoma? Wannan kawai shine abin da zan faɗa.
To, a dai batun da ya shafi siyasa da kuma harkokin zaɓe shine kotun sauraron ƙorafe-ƙorafe ta jihar Edo ta karɓi ƙararraki daga jam'iyyun siyasa biyar tare da 'yan takarkarinsu, inda suke kalubalantar nasarar gwamnan jihar, wato Mr. Godwin Obaseki, a zaɓen da ya gabata a ranar 19 ga watan Satumba. Tsamiya Babba, kotun sauraron ƙorafe-ƙorafe ita ce ta fitar da wannan jawabi ta jihar Edo. Ya ka kalli wannan bayani?
Suleiman, wannan ba ɓoyayyen abu ba ne, kuma abu ne wanda aka saba. Kawai a takaicen takaicewa shine kawai zan iya ce maka wannan abu ne wanda lokaci ne zai tantance. Yanzu sun shigar da ƙara, kuma lokacin da shari'ar za ta ɗauka shi zai janyo hankali. Babban abin da dai zai baka shine, ka san har yanzu ita babbar jam'iyyar adawa a jihar, wadda ita ce jam'iyyar APC, ina ganin bata cikin jam'iyyun da suka shigar da ƙaran. Amma dai lokaci ne zai tantance, kuma za mu ga me ake ciki.
To, kai tsaye za mu tafi zuwa ga masu sauraro inda suke turo mana saƙonni. Kai tsaye zan fara da wannan batu da ke cewa, "Assalamu alaikum, barka da safiya. Labarai sun yi daɗi. Ya kamata dai yan wato su 'yan siyasa su dinga ɗaukar kaddara. Mu dai ba mu ji mummunan labari akan wannan zaɓe ba." Daga Basiru. Wannan kuma ke cewa, "Salam kanun jaridu, duk labaran sun ja hankalina, musamman jawabin shugaba Muhammadu Buhari kan sauke hukumar SARS. Fatan mu Allah ya sa mu dace." Sako daga Ma'azu Yahaya Abdulhamid. Wannan yake cewa, "Sunana Mansur Talman Mai Faci, Kwanar Jaba, wato 'yan tukwane aminan juna. Dukkan kanun jaridu sun ja hankali na, musamman batun ilimi ko ma manyan makarantu da za a yi a jihar nan. Muna fatan kada Allah ya maimaita mana wannan yanayi na annobar COVID-19 a duniya baki ɗaya." Daga sako wato Mansur Talman Mai Faci. Nan kuma akwai sakonnin fatan alheri daga Alhaji Sammani Fatu Kantin Kwari, sai Alolo Basarake Giginyu da Abdulhamid AA da ke Sharaɗa Ranji, sai Sanatarian Ibrahim Maitama Giginyu, wato Environmental Health Officer da ke gidan gwamnatin jihar Kano. Wannan kuma ke cewa, "Asalam kanun jaridu, fatan alheri. Sunana Anas Abbas Gogel. Muna godiya da wayar da kan al'umma." Sako daga dan Gogel Anas Abbas. Wannan ke cewa, "Salam, fatan alheri. Labarin yadda Buhari ya yi bayani wato kan da wato dakatar da jami'an 'yan sanda na SARS a Najeriya." Daga Three Boys Alkasim Isa Saji Rano, Muhammad Lariski Tagogu Bunkure, Muhammad Basiru Lautaye Bunkure, a yi dan Allah. Wanda ke cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da masu girmama dakarun tsage gaskiya, maduban al'umma masu haskaka mana." Wannan dai saƙon fatan alheri ne. Wannan ke cewa, "Assalam, a gaskiya abin da wato Senate President ya faɗa akan maganar ASUU ya yi daidai. Ya kamata a zauna a san makomar ilimi a ƙasar nan." Wannan ke cewa, "Assalamu alaikum, barkanku da safiya. Sunana Isa Abdullahi Isa Oga Musa. Duk wato duk labaran sun ja hankali na. Allah ya saka muku da alheri."
Yana tare da muku na ja kira Musa.
Wanda ke cewa, "Suleiman tare da Tsamiya Babba har ma da ɗan Dago, fatan alheri a gare ku. Labaran sun ja hankali na." Sako daga Firdausi Sani Umar Kwana Hudu. Wannan yake cewa, "A gaskiya Malam Kabara ya faɗi gaskiya, matsalar mu rashin sanin darajar kishin ƙasa. Allah ya ganar da mu.
Kabara.
Dattijo a ƙofar Mazugal. Wannan yake cewa, salam, barkanku da safiya. Labaran duk sun ja hankali na, musamman maganar Sanata Ahmad Lawan a kansu. Allah ya sa a daidaita tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyar ASUU. Sako daga Buhari Ɗanladi na CD layin Abu Yazid. To duka
Marshal, akwai Ibrahim Usman Suda, jami'in immigration, da akwai Isa, akwai Bari, sakataren rajistara na kwalejin legal, duk suna mika saƙon gaisuwarsu ga masu gabatar da wannan shiri.
Ni akwai wani aboki na, amma abin da yasa ba zan faɗi sunansa ba, bai da gaskiya da yawa, amma gyaran rediyo yake. In ka kai masa sai ka yi sawu da yawa baka zo ba. Na ba zan faɗi sunan shi ba dai, amma ya ce ne muku fatan alheri.
To madalla, duka duka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum bisa jagorancin Musa Tijjani Ahmad, wanda kuma shine shugaban shirin a kowane lokaci, sai kuma wanda suka tallafa shirin ya zo muku, musamman wanda ya sada da kura biyu Ahmad Ƙofar Mazugal, ni Suleiman Awal Marshal nake cewa mu ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio.